Olórí ọ̀làlú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Ai kaga tarbiyya muke nema mu ɗauka irin ta muguwar bazawara ko?
Ya labarin muguwar bazawara?
Ai ita muguwar bazawara ce kullum ta Allah idan aka sake ta ta tabin malamai. Allah ka kawo min mijin aure. Da kuma in ya kawo mata sai ta tsaya zaɓa.
Tofa.
To kaga irin wannan shine babban bala'i. Mu abin da muka yarda da shi, in mun roƙi Allah mun ce Allah ka bamu, to kamata in ya bamu kuma mu gode masa.
Ita muguwar bazawara za ta je ta nema ruwa a jallo, amma in an zo
Ya sai ta zaɓa, ƙarshe ma ta dinga ba san haka kake ba, saboda ba ta da haƙuri, ɗauka take mazan ne ba su da kirki, nan ko ita ce ba ta da kirki.
Alhaji Garba, menene laifi kuturu da kuɗin sa ji nake alkashi sai na ƙasan kwano.
In an kai masa ba?
Eh.
Ko sai an kai ma alkakin, he ya ma ga alkakin yace ko. Ai tun son sa dai ya bari a kai ma alkakin ko? To
Na baba duniya almara. Na baba mai abin mamaki.
Mu ba za mu yadda kuturu sa mana hannu alkaki ba, tun da dai na farko ba za mu kai mata talla ba. Duk wannan abin da suke yin sake shi gama. Allah ne yi Tinubu kuma shi zai kuma yin Tinubu.
Kai dai an ce kana gane gabas shi isa.
Eh to ai dan yasa ma ne alwala na hari Madina.
Eh.
Kaga ai ni ba ni da matsala tun da na san ma'aiki. A'a. Eh, duk wannan irin goma Muhammadu ko zai game da Allah kalau.
An ce Allahn kare ba a ma karatun zuƙuwa a Abuja shi isa.
Eh to wani abu ne daban wannan, kowa ya gode Allah sai a ga yana girma. Eh, dai da godiya Allah ciyawa ya tara dan adam.
To fa kai a ina.
Dawa kuma ta kashe shi, haka Allah yake.
Wannan fa shine katankatana.
Eh, marasa gaskiya ne suke irin wannan, mu da imani za mu cika da ikon Allah.
Garba na sabon gwamna Sanata Barau.
Na Barau sanata ikon Allah.
Wace irin lintsime mai kujera kake fata ka ɗare in ya kai nasara?
Ai ni yayi lafiya ya gama lafiya, ba sai ya bani matsayi ba.
Kai Alhaji Garba.
Allah ko ni dai zo abin da yake a Kano ya ci gaba da yi.
Kai na ɗauka za a kai ka ofis yanda ake shantama biliyoyin nan, biliyan 1, biliyan 6, kai ma a ce eh ka gada.
To na san zan kai ne ma ni irin wannan buri ne da ni na Yahudawa.
Kai Alhaji Garba.
Aljihun ku falal, gidan ku falal, kwanan ku falal, amma almajiri ya mutu a gaban ku? Yahudawa mugwayen arziki.
Da wa kake?
Da wani nake, in ya jawo shi ya tuba.
Garba Kware ya ce idan tausayi ne ga mutane, hakika shugaba Tinubu shugaba ne mai kishi, kowa ya gane shi akan wannan bagire. Bukatar sa ya ture duk wani kututture ke tare Najeriya daga ƙetarewa zuwa fagen nasara, wanda har ya bada misali da wasu tarin biliyoyi da ya ce shugaban ƙasar Najeriya ya amince a je a share kitiba da su wajen sama 'yan matan cibar da aka ceto madara su kora su masu sarara.
To Kabiru, ka ga zancen da muke kullum da ɗaya ɗaya da ɗaya, mu ɗauko mu faɗa, mu ɗauko faɗa. Ka ji dai yanzu abin da shugaban ƙasa ya ce akan matan nan na Chibok wadda aka sace su shekarun baya, aka wulaƙanta musu tarbiyya, wasu ma aka haihu da su a jeji ko? To yanzu ya ware kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 800 don kyautata rayuwarsu da iliminsu da tarbiyyarsu, su kaɗai aka ware wannan kuɗi, Kabiru.
Wato irin abin nan zaɓe ya taho.
Ko ma me to da ai arewa aka yi wa. Me yasa in aka ce an ƙi muke kuka, kuma in aka yi ba za mu yaba ba?
Ka ɗauko kaya ba gammo, dole ne a jajanta ma?
Kaya ma da aka ɗora ma ba gamman dole ne ka ɗauka ko da gammo?
Ku ne kuka ce za ku iya duk wannan, ai ina kallon ba abin ayaba muku ba ne.
Kabiru, mun gode wa Allah, mun gode wa shugaban ƙasa da ya tausaya waɗannan bayan Allah 'yan mata na Chibok da suka shiga wani hali, ya ware wannan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 800 don kyautata rayuwarsu da iliminsu da tarbiyyarsu da lafiyarsu. Allah ya saka ta nan da alkhairi.
To a bari a saki kiɗan a ga wacce irin rawa za a taka mana.
To ai ba ruwanmu da kiɗa, ba ruwanmu da rawa. Mu abin da muka yarda da shi a gina lafiya, a gina ɗan adam, kuma an gina.
Wai ma'ana ai faɗin ba cikawa bane, a jira a ga dahir.
A to inda an yi alkawari an ce an bayar, shugaban ƙasa ya taɓa alkawari irin wannan ne baka gansu ba?
Alƙawura nawa?
Ba zan daina gaya maka ba, ka dinga kyakkyawan zato, kana godewa in ka ji albishir mai kyau, ka dinga zaton alkhairi. To alkhairi aka farta lada ne, kai ba ruwanka ka ce to Allah ya sanya alkhairi, Kabiru.
To amma a daidai lokacin da kake jinjira shugaban ƙasa a wannan bagire, a nan kuma ga abin da aka ce. Shugaba Tinubu ba shi da niyyar dakatar da matsalar tsaro a jihar Zamfara, in ji Sanata Kabiru Marafa.
To ai shi wannan ya kori kansa. Kullum ta Allah shi ma yanzu ya samu abun yi ai na kakalo laifi.
Ban gane ba.
To dun ne ya kawo rahin tsaro a Zamfara? Saboda ma a tabbatar da tsaro a Zamfara ba aka ɗauki ɗan Zamfara mai kishi mai zuciya aka ba shi ministan tsaro. Aka ce ku je ku tabbatar da tsaro, kuma ka dinga ɗauko Tinubu kana kamar maganganu? Kai dai kaiwa da ka kori kanka ka tafi can ka tafi ka faɗa igiyar zato.
Alhaji Garba, shi faɗan jihar Zamfaran nan ne akan idansa abubuwan nan suke faruwa.
Shi ministan tsaro ba ɗan Zamfara ba ne? Shi zai gaya ministan tsaro jihar Zamfara ne?
To baka tsammanin shi minista yana Abuja, watakila sai dai a ringa bashi labari, shi ko yana zaune?
Abuja shi ba abu zaune yake a Zamfara ba. Minista yana Abuja, zuciyarsa tana Zamfara, kuma ko da yaushe yana Zamfara. Ai ita Zamfara tana da gatan tsaro. Allah ne kawai bai kawo ƙarshe ba. Kuma baka ji shi wannan gwamnan na PDP kullum furcin da yake yi akan tsaron ya tashi ya taɓa kaman shi ma duk irinsu ne ai.
To ai ya ce ku bashi dama ba.
Su tunanin su da haka za su karya gwamnatin Tinubu, su gaya mutanen Najeriya da mutanen duniya Tinubu ya ƙi kawo tsaro a Zamfara. Shi ya kawo rahin tsaro Zamfara da za ku zarge shi? Shi ya kawo muku rahin tsaro? In ma da hali ai ba wuce dama ya riga ya karɓa ce sai bango ya tsage a dangare ke samun shiga guri ya makale. Ku kuka lalata garinku, ku za ku gyara garinku. Amma dai shi Tinubu ya ba da dama, mai girma Kiristofa Musa shugaban sojoji ya ce kuma a yaƙi da 'yan ta'adda kar a raga musu. Sannan kuma ga minista nan su kutun guda an baku, in kun ba shi haɗin kai ku yi aiki, shi ma kun hana shi haɗin kai saboda kar a ce ya yi nasara, gwamnatin Tinubu ta yi nasara, shi yasa kuke wa Matawalla hasada, kuke bakin ciki, in ya toshe nan sai ku balle nan, in ya balle nan sai ku toshe nan. Ku da Allah, duk mai ruwa da tsaki akan hana zaman lafiyar Najeriya, ba ma Zamfara kawai ba, Allah ka saka 'yan Najeriya ba za mu yafe masa ba, kowane ne Allah ya nuna mai iyakarsa a duniya.
To a nan kuma gyaran hadda ne na karatu.
To.
Ka san an daɗe ana cewa tsohon gwamna na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i.
Eh, dan tawaye.
Shi ne ubangida ga gwamna Uba Sani a fage na siyasa.
Eh, haka muke zato.
To ya ce da ya gaji da wancan karatu na zuku, da haka ya zo ya gaya wa 'yan Najeriya gaskiya.
To.
Ya ce shi ubangidansa a siyasa, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da Chief Gani, su ne iyayen gidansa.
To ai ba shi da laifi dan ya faɗi wannan. Ai shi ya san iyayen gidansa kuma shi ya san wanda yake mulka shi ma. Idan Uba Sani ya fito ya ce wannan bawan Allah ba mai gidansa bane, wa zai karyata Uba Sani? A to gashi nan ana yi jifan da ake wa shaidanu. Kullum ta Allah ana zuwa maka a jefin shaidan, yau jifan shaidan ya dawo Kaduna.
Ma'ana dan baya gwamna yanzu an fara gaya mai magana ana cewa ba ubangida bane.
Daman abin da ka shuka ba shi kake girba ba, dama in ka gama mulkin ka ai sai ai ma hisabi ko? Laifi ne in ya gama mulkin sa lokacin da ya mulki ya bai yan Kaduna kuka, masu kuka suna, masu mutuwa suna mutuwa, yanzu shi ana bin sa da dutse ana jifa, ba shi ya ja a kansa ba, Kabiru?
Ka Alhaji Garba.
Duk abin da ka shuka shi zaka girba komai dadewa. Shi fa zuwa iya nuna mutanen Kaduna shi kadai ne dan adam. Shi ya san abin da ya kamata, shi ya iya mulki, shi ya iya sanin daidai, bai tsoron kowa, baya jin kunya kowa, ya gama. To yanzu wa zai ji kunyarsa, wa zai ji tsoron sa?
Amma me yasa Uba Sani a lokacin da yake takarar gwamna bai gawa 'yan jihar Kaduna cewa Malam Nasiru El Rufa'i ba ubangidansa bane sai da ta nuna?
To wannan ai wani abu ne na tsakanin su. Ka zauna da su ne?
Eh.
Ko ka zauna da su kai Kabiru, ka zauna da su ne?
Amma Alhaji Garba, irin wannan ai kai a ce an yi butulci.
A'a, mu ba ma goyon bayan a yi butulci, amma ko ba za mu hana mai rai faɗar gaskiya ba, ba za mu hana mutum ya yi wa kansa adalci ya faɗi gaskiyar da take kansa ba. Mu labari kawai muke ji mu faɗa ko?
Gaskiya.
To me ya shaidar ka, me ya shaidar da za mu ɗauka a ciki? Tawa za mu ɗauka a ciki? Shi da ma kalma ɗaya ima shi gwamnan Kaduna da ya huta.
To fa.
Ya ce kawai Allah ne ya raya ni ya min abin da ya min. Ba ruwan zama da zancen wane ko wance. Kowa mai gidansa ne. To yanzu shi ne uban gidan iyayen gidan nasa ma yanzu ko?
To a nan kuma dangane da gayyata da 'yan sanda suka yi wa tsohon gwamnan da na Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, mai abin mamaki a gare ku.
Abin tausayi.
A'a, za ku jira ranar.
Eh, sai suka ce mai 'yan sandan.
Ya ƙi amsa gayyatar 'yan sanda na Kaduna, ya tura gaggagaggan lauyoyi da wasu jigajigan jigogin jam'iyyar ADC.
To ai za ta fashe ne kaga.
Eh.
Su da kansu da lauyoyin da jigajigan kowa zai gaji ya gudu. Laifin ai ba nasu bane. Su ba aikinsa karewa ba.
Ban gane ba.
Lauyan ai yana da tasiri ne in an je kotu ko? Ya hana ɗan sanda bincike ne, ya hana ɗan sanda bibiyan laifuka ya tabbatar da an gano mai laifi da mara laifi.
Amma dai burin ku na a kunya tashi a gan shi tsoro, to wannan bata tabbata ba.
To ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake wa shegen duka, wa zai kunyata wani irin Rufa'i mai yi za kunyata shi, shi ya kunyata kansa.
Ai an ce dai a yanzu a Najeriya shi ke ana kubaci a cikin APC.
Ai ba wanda zai hana Allah ya sabi a rayuwa. Allah ya yi alkawarin sai ya wulakanta wanda ya wulakanta mutane. Allah ya yi alkawari duk wanda ya ci mutuncin al'umma, Allah ya yi alkawari sai ya wulakanta shi.
Ban gane ba.
Eh, baki na ja ne fassara kawai, mai hankali shi zai gane, Kabiru, kai ma ka gane.
A ina, sai dai mun dalla dalla.
To ba zan yi dalla dallan ba, an ƙi dalla dallan, ku bar shi da Allah.
Magana ciki ba magana ba ce, a fito fili a gaya mana.
A magana ciki ma magana ce, ba gashi ba kana bincike?
Eh.
Duk abin da ni za a yi mar, haka idin ga mutanen Kaduna azaba, ya sa yaro kuka, ya sa manya kuka. Mutane suna gidajen su ma ya ce.
Ya tashi wannan unguwa gaba ɗaya zai yi sabuwa haka kurum.
Duk inda kaga an rusa, gyara ne biyo ta hanya, gyaran karaya sai an haƙuri.
Ai ko duk mai rushe rushe sai Allah ya rusa shi, kowaye kowane ne.
Mai gyare gyare dai, Alhaji Garba.
Ai ko rushe rushe dai, ai ko kana rusa kai ma Allah sai Allah ya rusa ka komai dadewa. Haka Allah ya ce ka yi kawai daga gwamnati su bi shi, 'yan sanda su kamo shi ya faɗi abin da yasa yake irin wannan abin.
Kafa wannan magana ta fito domin a nan cewa aka shugaba Tinubu yana ƙoƙarin ruguza 'yan adawa, in ji Sanata Aminu Waziri Tambuwal.
To ai duk wannan kama kama ne, to in bai ruguza 'yan adawa ba ya basu su su ruguza shi.
Ban gane ba.
In Tinubu ya ruguza 'yan adawa, ai yawa kansa adalci ko?
Daman kuna sani.
A taron ƙarya ne fa da gaskiya, su 'yan adawa ai makaryata ne, sun ce Allah bai iya ba, haka suka ce.
Alhaji Garba.
Allah ne ya bayi mulki, sun ce bai iya ba, to ba shi ma ya dage a kansu ba?
Da alama baka sauraron abubuwan da 'yan Najeriya ke cewa da kalamansu.
To in suna ina sauraro, magani zan yi ko ku hanawa zan yi?
Da ya kamata a ce yanzu ka tsanci kanka a cikin masu firgici da abin da zai faru a zaɓen gaba.
To Allah ya kai mu, don me zai firgita ni? Iyayena ba sun daɗe a lahira, Kabiru. Kuma yanzu nan ni akwai wani abu da zai sake firgita ni bayan mutuwata?
Wai magana yanda ake ganin ka dage kullum kana ga 'yan Najeriya karatun Tinubu.
Ni ba dagewa ne ba, ni abin da na yarda da shi shine a yi wa juna adalci. Mu abin da muka yarda da shi, mun yarda Allah ne ke yi, Allah ne ke hanawa. Idan Allah ya yi, sai mu kallaci sannan Allah muke cewa ya yin. Ai kaga tarbiyya muke nema mu ɗauka irin ta muguwar bazawara ko?
Ya labarin muguwar bazawara?
Ai ita muguwar bazawara ce kullum ta Allah idan aka sake ta ta tabin malamai. Allah ka kawo min mijin aure. Da kuma in ya kawo mata sai ta tsaya zaɓa.
Tofa.
To kaga irin wannan shine babban bala'i. Mu abin da muka yarda da shi, in mun roƙi Allah mun ce Allah ka bamu, to kamata in ya bamu kuma mu gode masa.
Ita muguwar bazawara za ta je ta nema ruwa a jallo, amma in an zo
Ya sai ta zaɓa, ƙarshe ma ta dinga ba san haka kake ba, saboda ba ta da haƙuri, ɗauka take mazan ne ba su da kirki, nan ko ita ce ba ta da kirki.
Alhaji Garba, menene laifi kuturu da kuɗin sa ji nake alkaki sai na ƙasan kwano.
In an kai masa ba?
Eh.
Ko sai an kai ma alkakin, he ya ma ga alkakin yace ko. Ai tun son sa dai ya bari a kai ma alkakin ko? To
Na baba duniya almara. Na baba mai abin mamaki.
Mu ba za mu yadda kuturu sa mana hannu alkaki ba, tun da dai na farko ba za mu kai mata talla ba. Duk wannan abin da suke yin sake shi gama. Allah ne yi Tinubu kuma shi zai kuma yin Tinubu.
Kai dai an ce kana gane gabas isa.
Eh to ai dan yasa ma ne alwala na hari Madina.
Eh.
Kaga ai ni ba ni da matsala tun da na san ma'aiki. A'a. Eh, duk wannan irin goma Muhammadu ko zai game da Allah kalau.
An ce Allahn kare ba a ma karatun zuƙuwa a Abuja shi isa.
Eh to wani abu ne daban wannan, kowa ya gode Allah sai a ga yana girma. Eh, dai da godiya Allah ciyawa ya tara dan adam.
To fa kai a ina.
Dawa kuma ta kashe shi, haka Allah ya ce.
Wannan fa shine katankatana.
Eh, marasa gaskiya ne suke irin wannan, mu da imani za mu cika da ikon Allah.
A nan kuma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda.
Dikko Radda sarkin yaƙin Tinubu.
Ya ce zai tallafa 'yan bindigar da suka rungumi sasanci bayan sun ji barin wuta ta sama ta ƙasa ba ƙaƙƙautawa.
Duk abin da za a zauna lafiya muna goyon baya a Najeriya. Idan sulhun ne zaman lafiya, Allah ya tabbatar da shi.
Ai a Katsina sun ji wuta suna ta karɓar sulhu, Alhaji Garba.
Eh, muna son sulhun, ai sulhu alkhairi ne, faɗa ce ta Allah ai.
Amma fa kowa ya tuba dan wuya ba lada.
Ba komai, ka sha wuya ka tuba ma ai yadda Allah ne.
Eh.
In Allah bai yarda da kai ba ma za ka sha wuya ka tuba, duk wuya ba cewa za ka mutu ba.
Mai da ruwa rijiya ba barna bane, Alhaji Garba.
Kafiran bayan aka nuna musu wuta ma yesu mika hannu su ce ta ci ta bari. Eh, ɗauka suke abin wasa ne, Kabiru, yanzu na can an gauraya.
Garba na sabon gwamna Sanata Barau.
Na Barau sanata ikon Allah.
Wace irin lintsime mai kujera kake fata ka ɗare in ya kai nasara?
Ai ni yayi lafiya ya gama lafiya, ba sai ya bani matsayi ba.
Kai Alhaji Garba.
Allah ko ni da yazo abin da yake a Kano ya ci gaba da yi.
Kai na ɗauka za a kai ka ofis yanda ake shantama biliyoyin nan, biliyan 1, biliyan 6, kai ma a ce eh ka gada.
To na san zan kai ne ma ni irin wannan buri ne da ni na Yahudawa.
Kai Alhaji Garba.
Aljihun ku falal, gidan ku falal, kwanan ku falal, amma almajiri ya mutu a gaban ku? Yahudawa mugwayen arziki.
Da wa kake?
Da wani nake, in ya jawo shi ya tuba ka.
Kai Alhaji Garba.
To ni ma ina dan morewa wani sa'in.
Alhaji Garba na babu mai abun mamaki.
Eh, kana taba nan na tabawa ba.
Baba Ganduje dai Allah ya tabbatar da gaskiyarsa, naira biliyan 6 fa yanzu ana tawo mahau wata ita.
Ai tukunna ma da sauran suna ƙasa sama da biliyan 100.
Eh?
Za a bankaɗo su, ba dai suna nan suna yi ba.
Ka ce duk sanda tsohon sakatare ɗan bici a ɓalla datsi.
Ai ina nan ina jiran sai fasa kwai.
Eh?
Yana nan da su ruku-ruku a leda.
Kai kuma kai ta ɗauka kana bazawa a gari.
Ko ba ko ba na ce da yara su gudu.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú dùlù ṣe,